Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a karatun littafin Ahlari da muke gabatarwa. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun tike ne a cikin fasalin da yake yin magana akan wato sunnonin sallah. Insha Allah a karatun mu yau da za mu shiga cikin wato fasalin da yake yin magana akan wato mustahabban sallah. Ababai ne waɗanda idan mutum bai yi su ba sallar na nan, amma fa in har ya yi su sukan ƙara mishi lada a sallah. Insha Allah su ne za mu tattauna kai. Na farko malam ke cewa fadailuha, wato farillun sallah, a raf'ul yadaini inda al-ihram, shine mutum ya ɗaga hannaye a lokacin da zai kabbarar farko, hatta tuqaribal uzunaini, har sai sun kusanto kunnuwa. Bi ma'ana Allahu akbar, ɗagawa ake yi har sai sun kusanto kunnuwa. Malam yake cewa wa qaulul mamumi, da kuma faɗin mamu. Idan aka ce mamu su ne mabiya ga sallah, wal fazzi, da kuma mutumin da yake yin sallah shi kaɗai, rabbana walakal hamdu. Faɗin rabbana walakal hamdu yana ɗaya daga cikin abin da wato zai ƙara wa mutum lada a sallah. Sannan wata aminu ba'da al-fatihati, da kuma faɗin amin bayan fatiha. An gane, bayan imam ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai a ce amin, saboda hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk mutumin da a faɗin amin nasa da kuma faɗin amin ɗin mala'iku suka zo daidai, to fa za a gafarta masa zunubansa da suke sun gabata. Kun ga ashe faɗin amin ba ƙaramin abu ba ne, abu ne wanda yake ƙara wa mutum lada a yayin sallah. Malam yake cewa wala yaqulu, na'am, wato shine faɗin amin, wa ta'minu ba'da al-fatihati lifazzi wal ma'mum. Sai yake cewa wala yaqulu hal imam, imam fa ba zai ce amin ba illa fi qira'ati sirri, fa sai fa in ya kasance a karatun sirri ne. Amma wani kaulin suka ce za ka iya faɗa, wasu suka ce ba za ka faɗa ba. Ala ayi halin imam zai ce amin, sannan kuma mamu ma dai za su ce amin din. Sannan wa tasbihu fi ruku'i, da kuma yin tasbihi a cikin ruku'u. Me ake cewa? Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, har sau uku. A ruku'u tasbihi ake yi, ba a yin sujjada a ruku'u, ba a yin wato addu'a a ruku'u, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi fa sujjada ana nace wajen addu'a, shi kuma tasbihi ana ɗaukaka Allah, ana girmama Allah, wato ruku'u kenan ana yi wa Allah tasbihi ne. Sannan a wasujudu, da kuma yin sujada, wa'annan duka wa tasbihu fi ruku'i was sujud, da kuma yin tasbihi a ruku'u da kuma sajada. An gane, ruku'u tasbihi ake yi, sujada ana yin tasbihi kuma ana yin addu'a, ba a yin addu'a a ruku'u. Wannan shine karatu. Sannan malam yake cewa wa tatwilul qira'ati fi subhi wal asr, sannan tsawaita karatu a sallar asbahi da kuma sallar azhar, wannan sunna ne, saboda hadisai sun tabbatar mana da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ja dogon sura a sallar asuba, sannan yakan ja dogon sura a sallar azhar. Wa'annan tsawaitawa a asuba da kuma azhar sunna ne. Taliha, bi ma'ana mutum ya bi su, ya yi su a wato ya yi su dogayen sura sunna ne. Wa taqsiruha fil asr wal maghrib, sannan mutum ya tsawaita karatu a sallar la'asar da kuma magariba, wannan sunna ne. Ana wato wannan wato mustahabbi ne. An gane, duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin su. Idan aka ce mustahabbi, suna tafiya daidai da sunna, sai dai ba shi da ƙarfin sunna. Akwai sunna mu'akkada, akwai sunna ghairu mu'akkada, wanda duk za mu zo mu bayani akai. Sannan wata wasu mutum ya daidaita karatu, ba tsawo ba sannan ba gajeruwa ba. A ina? Fil isha'i, a lokacin sallar isha'i. Wa takunu suratul ula qabla saniyati atwal, bi ma'ana suran farko ya kasance tafi sura na biyu wajen tsawo. An gane, idan mutum zai yi sallah, karatun da zai sa a farko ya kasance shine yafi tsawo akan karatun da zai sa a raka'arsa na biyu. An gane, wannan shi ma mustahabbi ne. Sannan malam yake cewa Wato wal hay'atul ma'muma fi ruku'i ma'luma fi ruku'i was sujud, da kuma ainihin kalar ta sananniya, bi ma'ana idan har mutum ya ruku'u ya san cewa ruku'un aka yi, ruku'un yayi. Idan kuma mutum ya sujjada a san cewa sujjadar yayi, shine hay'atul ma'luma. Yayi sujjada a kalanta yanda aka santa, sannan ya ruku'u a kalanta da aka santa. Wannan duka wato mustahabbi ne. Wal julusu, hakanan zama ma zai yi kamar yadda aka san zama. Zama a sallah sun kasu kashi biyu, kamar da ake kallo. A zama na farko sallah ga yadda za a yi, zaman farko kenan. Zama na biyu kuma shi kuma ga yadda za a yi. Zama na farko za a yi sa ne akan wato kafafuwa, akan kafan hagu za a zauna. Zama na biyu kuma za a zauna ne akan wato ɓangaren mutum na hagu, a jikin wato cinya, ko kuma a jikin cinya mutum zai zauna kamar da ake wato kallo. Na'am, shine malam yake cewa wal qunutu sirran qabla ruku, da kuma karanta al qunut a asirce kafin ruku'u. Wa ba'da surati thaniyati fi subhi, da wato a bayan raka, a bayan wato raka'a na, a bayan sura a raka'a na biyu na salar asbahi, suka ce wannan mustahabbi ne. Ala ayi halin, wannan zancen akwai kauli mai girman gaske a kai, sanya ruku'u, sanya alkunutu a cikin salar asbahi, wanda za mu zo mu yi magana. A wannan mazhaba suka ce sanya sa mustahabbi ne, wasu mazhaba suka ce ba sai an sanya ta ba, kamar da za mu zo mu yi karatun shi dalla dalla insha Allah. Wa yajuzu ba'da ruku'i, sannan yana wato halatta mutum ya yi sa ko ba da bayan ruku'u ne. Wannan duka magana ce wacce suke wato akwai ikhtilafiyya a ciki. Wa du'a'u ba'da tashahhudi thani, da kuma yin addu'a bayan tahiya na biyu, shi ma me, shi ma mustahabbi ne. Ana yin addu'a misali bayan mutum ya kammala yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, zai iya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihid dajjal da makamantansu. Akwai a cikin Hisnul Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam kowannen su yana yin su lokaci zuwa lokaci. Wa yakunu tashahhudu sani atwalu min al-ula, kuma ya kasance tashahhudi bi ma'ana zamanka da zaka yi na tahiyya na biyu ya fi tsawo akan zamanka na tahiyya na farko. Wannan magana wato a bayyane yake. Sannan wata yamunu bisalam, sannan mutum ya damanta sallama, bi ma'ana idan ka zo yin sallah za ka yi sallama ne wato ta ɓangaren ka na dama haka kenan, kafin a zo kan ɓangare na wato hagu. Sannan wa tahriku sabahati fi tashahhud, da kuma motsa ɗan yatsa a lokacin da mutum yake yin tasbihi. Wayannan duka mustahabbi ne, sukan ƙara wa mutum lada a cikin sallarsa. Karatunmu ne kenan, abin da muka faɗi dai Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana. Walhamdulillahi rabbil alamin.